أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya shiryar da mu, ya ƙara mana ilimi mai albarka. Amin summa amin. Kamar yadda muka saba zaƙulo taimako wanda ya shafi gangar jikin ɗan adam da fatar ɗan adam da sauransu. Mukan yi bincike akan abin da ya shafi itatuwa da ganyayyaki da tsirrai waɗanda suke ba da gudunmawa matuƙa gaya ga rayuwar bil'adama. Wannan taimako ana ba da shi ne domin gujewa ko kuma samar da lafiya jikin ɗan adam, domin shi ɗan adam sai da lafiya komai ke yiwuwa. Duk yadda ka kai ga wadatarka da jin daɗinka, in aka ce babu lafiya, to rayuwarka ƙillance ƙalilance. Shi yasa muke roƙon Allah ya wadata mu da lafiya. Idan ya wadata mu da lafiya, ya ba mu wato damar amfani da wannan lafiyar inda ta dace. Wannan ɓangaren mun taɓo ɓangaren abin da ya shafi 'yan uwanmu ne, iyayenmu maza. So da yawa namiji duk kukan da zai maka, in dai magidanci ne, baya da wani kuka wanda ya wuce rashin ƙarfi. Shi kuma rashin ƙarfi mun yi karatun shi ba mu san adadi ba. Akwai abubuwan da suke assasa rashin ƙarfin wanda wannan ma'arufai ne, ka san su, kun san su, ni ma na san su. So da yawa an yi bayanin su, ba sa buƙatar kullum a yi ta maimaitawa, sai dai kawai saboda yanayi wajen bayani yadda mutum zai iya ƙara gamsuwa da kuma faɗakuwa akan abubuwan da suke kawo shi rashin ƙarfi. To wannan ɓangaren daban. A kuma ɓangaren rauni, ƙarfi, rashin ƙarfi, akwai kuma rauni. Za ku ji abin kamar ɗaya ne, amma akwai ɗan bambanci. Rashin ƙarfi akwai kuma rauni. Wani yana da ƙarfin amma yana da rauni. Ku fahimce ni, wani yana da ƙarfi amma yana da rauni. Gata tana da ƙarfi amma kuma raunin ya sa ba zai iya wani abu kataɓus ba. Sannan wani ya haɗa duka, ba ƙarfin ba raunin. So wannan taimakon da za mu ba da yana alaƙantuwa ne da wanda yake da rauni, ya'ani wanda gaban nashi baya yin ƙwari. Ga shi dai yaro ne ɗan shekara 25, 30, wani abu makamancin haka, bai kai 50 ba, 60, 70, amma sai ga gaban shi ba ƙarfi, ba ya'ani ya yi rauni, jijiyoyin sun saki. To abubuwan da suke sa jijiyoyin su saki akwai dalilai da dama akan haka. Akwai istimna'i, idan mutum ya yi yana wasa da al'aurarsa, hannunsa ɗin nan da yake amfani da shi yakan cutar da jijiyoyin mazakutar, ya zamanto gaban mutum duk yanda yake tashi yake ji da sha'awa, ga sha'awa ga komai, amma sai ka ji gaban ba ƙarfi, ya yi rauni, jijiyoyin sun saki. Sannan basir yana ɗaya daga cikin shi ma abin da yake sa mazakuta ta yi rauni, ba ƙarfi, ta saki, ba wani kataɓus. Amma sanyin mara bai cika sa haka ba, sannan hawan jini shi ma bai cika sa haka ba. To ga wanda yake fama da wannan matsala ta rashin rauni ɗin, ya'ani ko da menene ya jawo rashin wato ƙarfin, akwai wata itaciya ita ma da take ba da gudunmawa matuƙa gaya wajen taimakon rayuwar ɗan adam ta shaksi, wanda zai wato ya'ani wanda zai magance wasu cututtuka da ke cikin jiki. Akwai abin da ake amfani da shi kafin minti 30 Mutum ya zakkewa iyalin shi, to zai iya samo waɗannan abubuwa da za mu faɗa sai ya tauna su. Taunawa ake, ba dafawa ake ba, ba hayaƙi ake ba, ba sha ba, ba a ruwa ake sawa ba, da zuma ake sha, su kaɗai kacokan. Kafin minti 30 ka je ka sadu da iyali, za ka ɗauko waɗannan abubuwa guda biyu ko uku ka sa a bakinka ka tauna, ka tauna, ka tsotse ruwan ka fizar. Sai ka je ka jaraba, sai ka ga kuma abin da Allah zai yi. Abin da ya sa muke magana muke cewa a jaraba a ga abin da Allah zai yi, kowane ɗan adam da yanayin jinin shi da ƙarfin jinin shi. Kowane ɗan adam da yanayin halittar da Allah ya yi masa, jininka daban nawa daban. To za ka ga wani ya yi magani sau ɗaya kacal sai ka ga an samu biyan buƙata, ya samu abin da ake so. Wani kuma zai yi ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita. Wani zai ɗauki tsawon lokaci yana yi, sai daga ƙarshe sai ga an samu katari. To shi yasa duk lokacin hikimar ba da magani a ce a ɗauki magani a riƙa yi tsawon wata ɗaya ko wata biyu ko sati 2 ko sati ɗaya kenan. Saboda akwai yanayi da ƙa'ida yanda idan ka yi amfani da magani baka ga natijar shi ba, to bai karɓe ka ba, bai karɓi jininka ba. Wannan sai a bar shi, sai kuma a ɗauki wani maganin wani kala daban sai shi kuma a jaraba. Shine hikimar da zaka ji an ce ka yi magani tsawon lokaci kaza. Wannan wata itaciya ce, ita ce itaciyar tumfafiya. Tana da ganye maka-maka, faɗi suke da shi, kowa ya sani. Sannan tana da fure wanda yake fitowa ya fashe ya zama ya'ani ganyen. To wannan furen ga nan, wannan wanda kuke gani gashi a gabanku. To wannan ɗan furen da kuke gani, waɗannan ƙanana ƙananan, kana iya samun guda biyu kafin zuwa saduwa da iyali. Ka wanke shi sai ka sa kayanka ka taune ka tsotse ruwa, ko uku. Ka ci gaba da yi. Duk lokacin da kake ganin za ka biya buƙata, kana neman wato sauke haƙƙi wanda Allah ya ɗora maka ga iyali, sai ka tsinko waɗannan abubuwa ka ko ina. Yanzu haka nan da nake magana ga ta can ina hangen tumfafiya. A ofis nake, amma daga can gabana ina kallon ta. So sai ka je ka samu wannan tumfafiyar, ka tsinko waɗannan furen, sai ka wanke, sai ka tauna, sai ka tsotse. Maza ka gyara gida. Allah ya sa ku jaraba. Idan kuma kun gwada kun ga yayi, an samu abin da ake so. Kar kai rowa. Datar da kake sawa kake kallace kallace kake wa, ka sa data ka tura ma al'umma annabi su ma su gani. Kai ma muna tarayya da kai cikin ladar. Allah ya datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu. Mun ɗora, muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.